Labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Mahmud Lalo. Ƙasar Jordan ta ce idan har Isra'ila ta ɗauki wani sabon matakin tilastawa Falasɗina ficewa daga Gaza, hakan zai tsindama yankin cikin ƙangin rikice-rikice. Ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ya ƙara da cewa toshe hanyar hana aikawa da kayayyakin agaji da Isra'ila ta yi zuwa yankin Gaza ya saba wa dokar ƙasa da ƙasa. Isra'ila ta ba ɗaukacin al'ummar da ke zaune a arewacin Gaza zuwa safiyar jiya Asabar kan su fice daga yankin su koma kudanci, yayin da ake fargabar tana shirin ɗaukan matakin kutsawa cikin Gaza don kawar da mayaƙan Hamas. Amma ta ce ta bar wasu hanyoyi biyu a buɗe har zuwa ƙarfe 4 yammacin yankin don mutane su fice daga yankin na Gaza. A cewar ministan, matakin soji da Isra'ila ke ɗauka akan Hamas na halaka fararen hula da babu ruwansu, lamarin da ya ce zai haifar da cikas ga tsaron Isra'ila. A gefe guda kuma, al'ummar Yahudawa da ke zaune a wajen Isra'ila sun yi taron addu'o'i a wuraren ibadunsu a ƙarshen makon nan, bayan da mayaƙan Hamas suka kai hari kan Isra'ila, harin da ya haifar da sabon rikicin da ake ciki. Malaman Yahudawa sun jagoranci addu'o'in neman zaman lafiya da kuma nuna alhinin abin da ya faru, yayin da aka tsaurara matakan tsaro a wuraren ibadar. A birnin Pittsburgh da ke jihar Pennsylvania a nan Amurka, ɗaya daga cikin malaman Yahudawan ya kwatanta harin na Hamas a matsayin wani lamari da ba kawai ya shafi batun siyasar yanki ba ne. Pittsburgh na ɗaya daga cikin biranen da ya fi fama da matsalar nuna kyama ga Yahudawa a tarihin Amurka. A birnin Washington DC, jerin motocin 'yan sanda sun yi danda zuwa ƙofar wani fitaccen wajen ibadar Yahuda da ake kira Adas Israel, inda limami Aaron Alexander ya jagoranci addu'o'in samun zaman lafiya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira da a tabbatar an kare lafiyar fararen hula a yankin Gaza da Isra'ila. Blinken ya yi wannan kira ne yayin da yake ci gaba da ziyara ƙasashen yankin Gabas Tsakiya da wajensa, zumar ganin an kauce wa yaduwar rikicin Isra'ila da Falastinu.
We discussed in detail our efforts to prevent any actor, state
Blinken kenan yayin taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da Prime Minister Qatar Muhammad bin Abdulrahman Al-Thani yake cewa mun tattauna kan yunkurin da muke na ganin wata ƙasa ko wasu ba su ja daga a wannan rikicin ba. Sannan muna aiki tare don ganin an sako waɗanda ake garkuwa da su.
Intensively together to secure the release of hostages.
Sakataren harkokin wajen Amurkan ya kuma gana da ministan harkokin wajen Saudiya Yarima Faisal bin Farhan a birnin Riyadh kafin ya yada zango a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yayin da yake yunkurin ganin an agazawa fararen hular da rikicin ya ritsa da su. Ya kuma kira takwaran aikinsa na China yayin da Falastina ke ta faɗi tashin ficewa daga arewacin Gaza da dakarun Isra'ila ake tsammanin suna shirin kaiwa samami. Waɗannan matakai na diflomasiya da Blinken ke ɗauka ya ƙara nuni da irin damuwar da ƙasashen duniya ke nunawa kan yawan fararen hulan da rikicin zai shafa da kuma yiwuwar daɗewa da za a yi ana gubza faɗa yayin da Isra'ila ta umarci al'ummar Gaza su koma kudanci. A gefe guda kuma, mayaƙan Hamas suke kira ga jama'a da kada su je ko ina, su zauna a gidajensu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da Prime Minister Holland Mark Rutte sun kai ziyara tashar jirage da ke Odessa a tekun Bahar al-Aswad, inda suka sha alwashin ƙara inganta matakan kare sararin samaniyar Ukraine da kuma samar da hanyoyin da za a gudanar da ayyukan jin kai don a samu damar fitar da hatsi. Zelensky ya ce Kiev na aiki tukuru wajen ganin ta ƙara asasa matsayinta a yankin Bahar al-Aswad domin ta samu damar ci gaba da fitar da abincin, wanda hakan zai ƙara tabbatarwa da ƙasar samun kuɗaɗen shigarta. Ukraine ta zayyana yadda Rasha ta riƙa kai hare-hare kan ababen more rayuwar jama'a da kuma hanyoyin da aka samar don fitar da hatsin bayan da ta yi watsi da wata yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan ba da damar safarar abinci daga yankin a watan Yuli.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Alhamdulillah, amma Allah godiya. Kai ni yanzu kasuwa ba abin da ban na saida. Ina zuwa Mai Ado ina siyo mataloli, ina kawowa kwai da lemu na budo'i, kuma ina zuwa Murya ina karan dina, ina zuwa Gada ina ka albasa, Dogo ina zuwa ina kawo yan awaki haka da icci. Ka ba da abin da ban saida, duk abin da muka gani kawai akan hanya ɗaukowa miki.
Eh, ai na gani ga shirin wata ki tabarkalla a cike take ga tana. To yaya haraka kasuwa take?
Haraka da alhamdulillah, za a ce an gode ya Allah. Gaskiya kasuwa ba yadda bata yi. Yau a ji daɗi, gobe a ji wuya.
Yanzu wannan kayayyakin duka ke kike kawo su?
Ni nake kawo su.
Yaya ne kike kina kawo su?
To, muka siyo kaya da kasuwa muka taho muka yi lodi, matsalan mu hanya ce matsalan mu. Yi mana cije-cijen hanya.
Wasu kuɗaɗe da ake biya a hanya?
Kwarai ku akwai kuɗaɗe, in dai hanya Mai Aduwa ce akwai kuɗaɗe da ake biya. Muna biyan 1,000-1,000, muna biyan 2,000 kan mu zo gida muna biyan wala wajen 5,000-5,000. To wajen hanyoyin wannan ne dai na ƙauyuka, karta ce dai in kana da alhamdulillah shi kenan, babu wani cije-cije.
Kana da kati.
Eh, karta da ce ba. Ta ce matsalar mu kaɗai.
Kamar su icce ma da kike ka babu wani matsala?
Ice ba matsala, in dai kai fafiyan kan kai da yar takardar ka shi kenan.
Takardu.
I takardar ice akwai ta da ake.
Kina da takardar?
Ina takardar ice. Eh, kana iya ɗaukan ta sati, kana iya ɗaukan ta wata. In ka biya baka da matsala.
To yaya batun ciniki?
Ciniki ana samu alhamdulillah. Duk tunda in kai ɗauko kaya kamar ladi na Mai Aduwa kan subdu ka saida kuma ya ka koma. Haka nan ne akwai kasuwa ana samu.
Yanzu wannan buhunan sidahun da na gani da su har da su dankali nike gani ga su nan da su doya, duka daga Mai Ado ne kike kawowa?
Daga Mai Aduwa nake kasu. Iman kana iya ɗaukowa hayar mota gaba ɗaya da kai har kayanka, kuma wataran kuma ka ɗauko da mutane. Haka nan muke tawowa, muna tawa da komi da komi.
To ya tsarin cinikin naki, kamar kawai zawa ne ake a saya a baki kuɗi hannu?
Eh to wasu suna ɗaukan na sati, wasu ko kuɗi hannu suke ɗauka.
Cika biya?
Eh, suka biya suke ɗauka. Wasu ko na sati wannan a kai tsaye za su zo su baka kuɗin ka suka wannan ka saida musu ta yi.
Kenan kina yin cika biya na sati.
Ina yin cika biya na sati.
Kamar ya ne ake cika biya?
Cika biya muka zo ran ladi war haka tun muna gida. Mun sha ruwa, mutane mata sun zo, kowanne ya ɗauka ya je ya saida, subdu kuma ya kawo kuɗi. Subdu ake balas da daddare.
Kenan kowace kasuwa ranar da take kasuwa garin kike zuwa?
Eh, kowace kasuwa ranar da take kasuwa nake zuwa. In Gada ce in ta ran Litinin, Dogo in je ran Laraba, Mai Ado in je ran Ladi. Haka nan ne. Murya in je ran Ladi shi ma. To wata ran in je Murya, wata ran in je Mai Ado Ladin. Eh, ina rarraba, in na je Mai Ado wannan satin, satin gaba in ta Murya, haka nake.
To kamar wani irin matsaloli ne kuke cin karo da su musamman ma kamar?
To ɓangaren bashi gaskiya akwai matsaloli tsakaninmu da mata 'yan uwanmu. Nan da in ka zo daga kasuwa a zo ana maka dariya, a amshi kayanka, tabarkalla bismillah, kamar yanzu yanzu za a ka maka. Shiru sai ka ji babu. In ka nema ma macen wataran ta gaya ma magana, ana sa matsaloli gaskiya. Kai wani abin sai Allah kawai.
Wannan shine ma yake kawo muku kamar ragewar jari ko kuwa?
Kwarai kwa, shine ma ke kama matsalar jari. Tunda yanzu a ce ina da 200. Eh, jika 200 na fara zuwa Mai Aduwa. Daga nan kan wata insha Allah sai ka ganta jika koma jika 20. Saboda matsalar bashi. Sai dai kana da jari na kirki wannan ko kana da mai taimaka maka, in so a riƙa taimaka maka haka ne. Tukun kake samu ka tashi.
Yanzu wannan iccen kan iccen naki kamar nawa nawa kike saida su, da wannan tuluna ga randuna duka nawa nawa kike saida su?
Eh to kan ice muna saro shi dala 80 80, mu zo mu saida shi jika jika. To shi kuma tuluna muna ɗauko randuna a dala 60 60, mu zo mu saida su jika jika su ma. Jika jika muke saida su. Tulu kwa dala 40 muke saro su mu saida ɗari ɗari. To su dai cije cijen dakon su ne, sabke da ɗora shine matsalar tulu da randa.
Wannan kuma da nake gani kamar kayan yara ne, halawoyi ne na yara da biskiti da sauransu suma.
Su ma haka nan muke saro su. Su wannan daga Mai Ado muke ɗauko su. Sashe sashe ne, in ka ɗauko sashe a dala 100 ka saida 150.
Kika ce kina saida dabbobi ko?
Kaji ne, ina kawo zabbi, ina ka kaji, kuma ina ka 'yan awaki. Zabuwa dai armi haka mace da namiji ina saro su jika 5, in zo in saida su jika 10. Eh, kaza da zakara ko ina saro su jika 3, in zo in saida su jika 5. Haka nan.
Kuma suna sayuwa suna karbuwa.
A suna sayo alhamdulillah, bare gabanin sallah wannan muna samu wallahi.
Ko ɗaɗari ka baka jin shakkun komi, sai wasu.
Kuma kin daɗe kina wannan kasuwancin?
Wallahi na shekara 5 ina yin wannan kasuwancin gaskiya. Na shekara 5 tunda na gane, kuma gaskiya ban na zama.
Ana samun alheri.
Eh, ana samu, sai dai bashi ne matsalar mu. Ana samun alheri. Wallahi ana samu.
Sai dai bashi.
Sai dai bashi.
Ya Audu.
To malama ya haga kike kina ɗaya daga cikin mata 'yan kasuwa na nan jihar Damagaram.
Kasuwa ta dai Girgir nake zuwa. Girgir nake zuwa, kuma yanzu a shekara 3 zuwa 4 ban je ba. Ina nan baya ban kayan Girgir. Wata kasuwa ce ake ce mata Kariya. Da Girgir muke zuwa, kuma nan Kariyar kin da karamar kasuwa ce, kuma sai Allah mata albarka. Yanzu shekara 4 zuwa 5 a nan nake cin kasuwa.
To kamar Girgirkin da kike zuwa, simi simi kike siyowa?
Mu so ice, mu so nono, mu so ciku, mu so dungulan shanu. Kai da kayayyaki da suka biya da sauransu. Duka daga can muke kawowa.
To ya kasuwa take?
A da albarka, don ma dai yanzu an yi yawa. Eh, yanzu kasuwa an yi yawa. Da aka ci riba kasuwa. Yanzu mun yawa, alasa albarka dai ba kaman bada.
Yaya ciniki?
To ciniki alhamdulillah, kai bana babu ciniki. Kawai sai dai yin asiri. Wallahi babu kasuwa, ta komi ma babu kasuwa.
Kamar yanzu daga ina da ina ake zuwa ana siyan kayan naki, su iccen, su sauran kayan da kike saida?
Ake kaman daga nan a zo wurin a siya? Wallahi babu daga inda ba a zauwa. Sabon Gari, birni, garin Mala, ta walala, har banda an san da wannan sana'ar ta. A zo a sai dingule, a zo a sai nono, a zo a sai ice, ta kuɗi duka. In duka yi nake. Wallahi.
Kamar shi wannan icce kina kawowa manyan motoci ne kike kawowa ko kwa?
Manyan motoci ne ke kawowa. Eh, na ice ba. Wallahi.
Can kike sarawa?
Daga can nake sarawa in ɗoro ma mota.
In kika ji daga can dama akwai masu tara miki ko ƙwaya ne?
Akwai masu tara mini, kuma akwai motocin da suke kai kaya Difa. In suka sauke ne kuma suke ɗauko mu. Wani mun shekara 10, wani ya yi 10, wani mun shekara 7. Ko muka bar kayan namu muka je kasuwa Laraba, muka ci muka tawo mu, muna gida ake kawo mu.
To shi iccen kaman ya ne kike saida shi, kashi kashi ne kike yi ko kuma a'a mota mota ne kike saida ko ya ne?
Muna saida kamar mun ɗauko shi a mota, muna saida layi layi layi. In ice iya tsada muna saida jika 60. In ice kamar yanzu rani ne, jika 50 muke saida layi guda, ko mu yi kishin jika 4.
Kuma kina ana miki waskare?
Eh, ana wasa min nima, kuma ina saida a gida ba. Kamar 20 zuwa 50 zuwa 100 muna saida.
To kamar wani irin matsaloli ne kuke cin karo da su a cikin irin wannan harka ta kasuwarki?
To wallahi ni dai bani da matsala a tare da masu gandun daji, bani da matsala gaskiya.
Kina da takardu?
Ina da takardu Ina ice.
Na ice.
Eh, bani matsala tare da su.
To kamar wajen ciniki biki da matsala, kamar ya ne kike cinikin naki? Kawai mutum ya zo ya baki kuɗi ne ya saya, ko kuma akwai wasu suna ci a ci wannan cika biya su ba da bashi da sauran su, ke biki wannan tsarin?
Wallahi na muna cika biya, muna bada. Wani ya cinye ma ya cinye abada, wani ya baka, haka ne. Eh, wani ya zo da kuɗin shi kuma ya saya.
Kina ana samun matsaloli na bashi?
Muna samun wala matsaloli.
Matsaloli na
Yi wala na bashi. Mutum ya zo ya ɗauka ya ce ya kama, baka ƙara ganin shi. Wani ya ba da, wani bai ya ba da ba.
Kamar ya kike ganin mata wanda bisa son yin sana'a? Za ki ga gashi nan yanzu sai a ga kamar mata ba sa iya yin wata sana'a ba. Kamar yanzu wannan sana'a da kike yi, mota kike shiga a kawo miki manyan motoci na ice, a kawo miki bididdika na mai da nono da sauransu, kamar me za ki iya ce ma sauran mata wanda har yanzu ba su gane sana'a ba?
To, mu dai yanzu dai yara mata muna shan hankalinsu, ko ba haka ba? Muna cewa ku koyi sana'a. Ita sana'a gaskiya ba ya ka tsaba namiji ya baka. In dai kana sana'a, in dai shi namijin wayayye ne, kai ya hana matar shi sana'a. Sana'a karuwa ku ce ta ku duka.
Kenan wannan sana'a an ci ribata, an ci amfaninta sosai.
A mu sana'a mun ci ribata. Tunda mu da muka fara ta maza mu muka tambaya. Za mu shiga wanda za mu shiga kasuwa, suka ce Allah kiyaye, Allah ba da sa'a. Kuma ga shi yanzu muke ga wadala abin. A mun ci amfani.
An samu.
A mun gode.
Mun gode, kuma yaran matan suke zuwa muna kwatanta musu. Mu ma da muka sha wuya, amma da muka yi haƙuri tun ban mu zarin mu je mu so kuɗin bai koma ba, ban ma wasu har koma miki. Ana haka ana haka muka ciyo kan kasuwa. Yanzu abin gaskiya masha Allahu. An gode, amma bana gaskiya babu kasuwa. Bana duniya da kaci. Rashin kasuwa ta duniya da kaci. Gashi azumi ya zo, ga rani, ga babu ciniki, amma yanzu gaban nan mu damina ce za ta kama layi.